Kuma ma idan ka ɗauka cewa Allah abin da yake faɗa mana Alkur'ani, wa tilkal ayyami dawulha bainan nasu, Allah ice mu muke jujjuya al'amura. Saboda haka shi jagoran jarhura Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ko ya ƙi ko ya so, dole mi masa ritaya a siyasa.
Zaɓe ne da aka yi sahihi wanda ba a taɓa irinsa a Najeriya ba, ba ta yadda za a ce wata jam'iyya jaririya wadda ko kansila ba ta da shi ta zo ta kada rurin fati kuma a ce wai an yi wai mun yi maguɗi. Ta ya za mu yi maguɗi? Ina wanda ba shi da gwamnati zai maguɗi? Kawai zafin kayi ne da ruɗewar faɗuwa zaɓe duk ta sa su suke wai Gawuna is coming.
Duk wani sharaɗi da ka sani na cika ɗan takara, na tabbatar ka zama kai ne za ka yi wa jam'iyya takara, ko kuma yadda doka ta tanada wadda za ka tura INEC, ai Abba bai cika ba.
Wannan shirye-shirye ne baya hana mutuwa, wanda mu inda sabo mun riga mun saba da irin maganganunsu. Tun da farko sun ce in mun ci zaɓe sai sun ƙwace, muka zo muka ci zaɓe ba su ƙwace ba, suka ce in ba za a ba mu certificate ba, aka ba mu certificate, aka ce ba za a rantsar da mu ba, aka zo aka rantsar da mu. So ni ban taɓa ganin inda aka irin wannan abu ba, baka ci zaɓe ba ka ce a ɗauki hakkin wani a baka.
Mu magoya bayan Injiniya Abba Kabir Yusuf, zababben gwamnan jihar Kano, wallahi hankalinmu a kwance yake tamkar tsimma a cikin randa. Muna da yaƙini da yarda Allah dubu bisa dubu cewa tribunal za ta yi fatali da wannan ƙarar tasu, domin ba su da wata hujja da za su iya gamsar da kotu cewa su suka ci zaɓe. Zaɓe ne da aka yi sahihi wanda ba a taɓa irinsa a Najeriya ba, ba ta yadda za a ce wata jam'iyya jaririya wadda ko kansila ba ta da shi ta zo ta kada rurin fati kuma a ce wai an yi wai mun yi maguɗi. Ta ya za mu yi maguɗi? Ina wanda ba shi da gwamnati zai maguɗi? Kawai zafin kayi ne da ruɗewar faɗuwa zaɓe duk ta sa su suke wai Gawuna is coming. Su ma ba wani abu da suke dogara da shi sai sama, kullum tunaninsu sama za ta zo ta kwata. Kuma babu wanda ya fi ƙarfin Allah, mu da Allah muka dogara kuma Allah ne zai mana kamar yadda ya mana, kuma Allah baya sabon aiki. Abba Kabir Yusuf zai yi hudunsa ya gama ya ƙara huɗu, in ya gama ya ba wa Comrade Aminu Abdulsalam ya huɗu, insha Allah nan da shekara 40 Kano tana ƙarƙashin Kwankwasiya, mu za mu ta juya ta, mu ta juya ta.
Ai hujjoji kamar kusan gasu a ƙasa a bayyane. Duk wani sharaɗi da ka sani na cika ɗan takara, na tabbatar ka zama kai ne za ka yi wa jam'iyya takara, ko kuma yadda doka ta tanada wadda za ka tura INEC, ai Abba bai cika ba. Abin da yake bibiyar su kenan. Sannan ga wannan overvoting ɗin da yake bibiyar su shi ma. Sannan kuma ga dukkan majoratin 'yan takarkarin su ma ba su cika wannan sharaɗin na shiga zaɓe ba. Wasu ba takardun makaranta, wasu ba primaries, ga sunan dai abubuwa da yawa. Sannan kuma hasali ga wannan alhakin da yake bibiyar su na tozarta al'umma da suka yi a cikin jiha.
Wannan shirye-shirye ne baya hana mutuwa, wanda mu inda sabo mun riga mun saba da irin maganganunsu. Tun da farko sun ce in mun ci zaɓe sai sun ƙwace, muka zo muka ci zaɓe ba su ƙwace ba, suka ce in ba za a ba mu certificate ba, aka ba mu certificate, aka ce ba za a rantsar da mu ba, aka zo aka rantsar da mu. So ni ban taɓa ganin inda aka irin wannan abu ba, baka ci zaɓe ba ka ce a ɗauki hakkin wani a baka. A ina aka taɓa yin haka? So kawai wasu ne suke ɗora su akan keken ɓera, wanda in ba su yi haka ba babu hanyar da za su ci abinci. Amma shi kansa wanda ya takarar, girma Nasiru Yusuf Gawuna, na san ya san bai ci zaɓe ba. Kuma shugaban jam'iyya na ƙasa na APC ma ya fito ya faɗa musu, ya ce su tara gaba. So ni ina ganin wannan ba abu ba ne da za mu tsaya muna wani ɓata lokaci muna biye musu. Kawai dai lokaci muke jira na ita kotu ta zo ta yi hukunci ta bawa mai gaskiya gaskiya, wanda kuma da izinin Allah mai girma Abba Kabir Yusuf shine zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, halattaccen zaɓaɓɓen gwamna.
Magana ta domin Allah, ni dai a ɓangare na bana goyon bayan jam'iyyar APC ta yi nasara, domin kuwa ba ta ci zaɓe ba, ba su yi nasara ba, ba abin da suka ci zaɓe, babu wani shaida da suke nuna cewa sun ci zaɓe. Su da kansu sun sani cewa sun faɗi, manyansu da yaransu. Kawai wani igiyar zato ne suke ɗaure mutane kuma suke wasa da hankalin mutane. Ba su ci ba, A duniya ta shaida gaba ɗaya cewa jam'iyyar APC a jihar Kano ba ta ci zaɓe ba. Ba ma a yanzu ba, a zaɓen da ya gabata a 2019 jam'iyyar APC ba ta ci zaɓe a Kano ba. Kawai dai san mulki ne da Allah ya cusa musu a cikin zukatansu ya sa suka nace sai da suka yi zauna a haramtacciyar gwamnati har tsawon shekara 4. Kuma mu jama'ar jihar Kano ba ma fatan waɗannan mutanen su ƙara dawowa su mulke mu a jihar Kano, domin mulkin su bai amfane mu da komai ba. Asali ma mu ba ma buƙatar mulkin su. Kuma insha Allahu a yau idan an yi hukunci, kowa ya kwantar da hankalin shi, zai samu labarin cewa Abba ya ci zaɓe.
Ita dai wannan shari'a da ake daho ta jihar Kano, duba da irin abubuwan da ike faruwa, ma iya cewa a yanzu haka ma ka iya cewa ai jam'iyyar APC ta yi nasara. Sannan in ka duba kuma dama in an ce ma wannan kujera APC ta yi nasara, ba wani mutumin Kano da zai ji wani abu, duba da yadda aka dinka rusa dukiyoyin mutane, kuma kowa ya san gwamnatin nan da take ake tafi da ita na one man show ne, mutum ɗaya ne ike gwamnati. Kuma ma idan ka ɗauka cewa Allah abin da yake faɗa mana Alkur'ani, wa tilkal ayyamin dawulha bainan nasu, Allah ice mu muke jujjuya al'amura. Saboda haka shi jagoran jarhura Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ko ya ki ko ya so, dole mi masa ritaya a siyasa. Iri na irin ka matasa younger generation a ba su dama su shigo su a dama da su a wannan fage na siyasa. Saboda haka insha Allahu babu wani abu da zai faru ga jihar Kano sai alheri.
DW Hausa, Hausa, Hausa.